Kuma bari mu dubi tsamin diplomasiya tsakanin ƙasashe da suka kasance ƙawayen juna. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta zargi Najeriya da Benin da shirya wata sabuwar maƙarƙashiya tare da haɗin bakin Faransa don amfani da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram wajen hargitsa tattalin arzikin Nijar ɗin. A jerin sabbin zarge-zarge da gwamnatin Tchiani ta yi har da yunƙurin tilasta mata sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mayar da shi akan mulki. Shin ko me yasa sojojin na Nijar ɗin ke ci gaba da irin waɗannan zarge-zargen duk da ƙasashen da suke tuhuma na musanta su? Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da amsar wannan tambayar a rahotonsa.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana waɗannan zarge-zarge ne a cikin wani dogon sharhi da ta gabatar da Faransanci da kuma manyan yarukan ƙasar ta Nijar a babban gidan talabijin na ƙasa, inda ta ce tana da cikakkun bayanai na yadda wakilan ƙasar Faransa da na Najeriya da na Benin suka gudanar da wani taro da waɗansu manyan shugabannin ƙungiyar Boko Haram a garin Tumban Kasa na yankin tafkin Chadi a ɓangaren Najeriya a farkon wannan wata na Janairu, inda suka tsara yadda za su tayar da zaune tsaye a ƙasar ta Nijar, kamar yadda daraktan babbar tashar talabijin ta gwamnatin ƙasar ta Nijar ta RTN, Malam Usman Alhaji Ibrahim, ya bayyana a cikin sharhin nasa.
Envisage 1. De détruire le tissu économique national à travers le sabotage du pipeline pour asphyxier économiquement le Niger et de manipuler certains opérateurs économiques pour provoquer une flambée des prix des denrées alimentaires de première nécessité à l'approche de ce mois béni de Ramadan.
Ya ce na farko, shirin da suka yi na da burin wargaza tattalin arzikin ƙasar Nijar ta hanyar kai hare-haren farfasa bututun jigilar ɗanyen mai na ƙasar Nijar ta yadda za shi shaƙe tattalin arzikin ƙasar, da kuma yin amfani da waɗansu baragurbin manyan 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar domin haddasa har-haren farashin kayayyakin masarufi a ƙasar a cikin watan azumi, ta yadda abin zai fusata 'yan ƙasa su bijirewa gwamnati.
De conduire des opérations de kamikaze, des prises d'otages de masse au niveau des internats des filles et des garçons à l'approche de ce mois béni de Ramadan.
Shirin ya kuma tanadi ƙaddamar da hare-hare na ƙunar baƙin wake da kuma kai farmaki a makarantun kwana na ɗalibai domin yin garkuwa da ɗalibai maza da mata, kamar yadda ta kasance a Chibok, domin tilastawa hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sakin hamɓararren shugaban ƙasa da mayar da shi akan kujerarsa ta mulki.
De conduire des opérations de kamikaze, des prises d'otages de masse au niveau des internats des filles et des garçons dans les écoles du Niger en vue d'exiger la libération et le rétablissement.
Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique na daga cikin waɗanda suka yi imani da zarge-zargen da gwamnatin ta yi.
A wannan zantuttuka da daraktan talabijin ƙasa ya fito yi sun huce zargi, tona asiri ne, tunda in ka saurare shi ya ba da kulle-kullen da sun ka je sun ka yi, wuraren da sun ka yi su, suwa da wa sun ka haɗu sun ka hallara taron nan, miye an ka aje ga taro, menene kuma za a yi. To a matsayina na ɗan Nijar, wani abu ya kamata ya sa mu gane cewa labarin da shi shugaban ƙasa ya ba da kwanakin baya, yau mun samu tabbas ɗinsu.
To amma wasu 'yan Nijar ɗin na zargin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da neman fakewa da waɗannan zarge-zarge domin haddasa rikici a tarayyar Najeriya musamman. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan fahimta.
Shi Tchiani Abdurrahman da ya gano da cewa mutanen arewacin Najeriya mutane ne waɗanda ke adawa da shugabansu. Shi abin da yake so shine ya samu goyon bayan 'yan Najeriya, ba don kuma ba saboda su walakantar da mulkin Tinubu, koko su tsane shi, koko su shiga kafar wando guda da shi. To abu ne wanda zai iya kawo tashin hankula, kuma babu wanda zai iya gyarawa tsakanin Nijar da Najeriya.
Da ƙarshe dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi kira ga ƙasashen duniya da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su ƙungiyar tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya da su tashi su ɗauki matakin takawa Faransa birki a game da wannan aniya tata ta neman shimfiɗa sabon mulkin mallaka a Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To bari mu sulale zuwa cikin Najeriya daga makwabciyarta Nijar. Muhawara ta kaure kan makomar tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya a yayin da ake ƙara kusantar shekarar 2027 wacce za a gudanar da zaɓe cikinta. A yayin da gwamnati ke cewa za a samu sassauci a hauhawar farashin kayayyaki a wannan shekarar ta 2025, su kuwa masana tattalin arziki na cewa da ƙyar ta sauya zani. To daga Abujar Najeriya ga rahoton Ubale Musa.
An dai share shekaru kusan 2 ana za ta yi kyau a ɓangare na masu mulkin tarayyar Najeriya da suka aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki kuma ke fatan ganin ɗa da ido. To sai dai kuma wata ƙididdiga ta hukumar ƙididdigar tarayyar Najeriya da yi ta ce har yanzu ana cikin ruwa bisa batu na hawa ta farashi cikin ƙasar. Ƙididdigar dai ta ce a watan Disamba bara Najeriya ta kalli ƙaruwar ta hawa da ta kai kaso 34.8. Hauhawar da ke zama irin ta farko cikin tsakiyar kaka kuma ke ƙara fitowa fili da ƙarin rikici da 'yan ƙasa suke shirin fuskanta a shekara ta 2025.
Farfesa Mutaka Usman dai ƙwararre ne ga tattalin arzikin ƙasar, kuma ya ce da kamar wuya a hango sauyi ga tattalin arzikin ƙasa a sabuwar ta shekarar.
2025 da wuya a samu wani canji, za a ci gaba da wannan hauhawar farashi, za ta ƙaru, mutane za su ƙara shiga cikin talauci. Alal misali, lokacin da suka fara wannan sauye-sauye na tattalin arziki, duk wanda yake da kuɗi a hannunsa, idan kana da ₦100, a ƙididdigar da muka yi, darajarta ta koma kashi 25. To wannan idan ba su canza yadda suke tafiyar da wannan tattalin arziki ba, to ba shakka cewa wa'annan abubuwan za su ci gaba.
An nisa a cikin sa'insa a tsakanin sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi da gwamnatin da ke bisa mulki bisa tasirin sauyin. Sarki Sunusi da ya alaga misali ya ce da kuskure cikin manufofi na gwamnatin ta Tinubu. A yankuma da Abuja take faɗin sarkin ya gaza bambanta tsakanin biyan buƙatar kansa da batun ginin tarayyar Najeriya da ke zaman mai girma. Daga dukkanin alamu dai batun tattalin arziki ne zai zama mafi tasiri a cikin ƙasar da ta faɗa siyasa ga dangadan. Kuma a tunanin Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zaman ƙwararre ga batun na siyasa, masu tsintsiya sun ɗauko malacin a cikin kalo-kalo na siyasar da ke gaba.
Muddin wannan hali na yunwa da fatara, hali na hauhawar farashi, hali wato na taɓarɓarewar kayan more rayuwa kamar irin su ba asibiti, babu abinci, babu hanyoyi, babu ruwan sha, babu fitila. A muddin dai ba gwamnati ƙoƙari ta tunkari wannan ba ta warware su daga nan kafin 2027, to in dai za a yi zaɓe tsakani da Allah, a gwamnatin zai yi wuya ta sake cin zaɓe.
Koma wace rawa ake shirin ganin nufin hana akuya yin barna dai? Tun masu adawa a cikin tarayyar Najeriya suke tunanin dama a cikin rikicin da ke tsakanin masu tsintsiya da ragowar jama'a cikin gari. Ibrahim Abdullahi dai na zama mataimakin kakakin jam'iyyar PDP ta adawa.
Ba magana siyasa idan muka fito muka jaddada a wannan mummunan matakai da ake ɗauka a ƙasar nan na haraji, na janye tallafi, karyewar darajar naira, waɗannan abubuwan da wasu dai matakai na tsageranci da za ka ga gwamnati na yi na jin kai na isa, ko da an bata shawara ba za ta karɓa ba. Waɗannan abubuwan dole su ne za su mu gindaya ma 'yan Najeriya a da muka fara ayyukan neman zaɓe, kuma za mu yi amfani da su. Ya rage daga 'yan Najeriya su yi la'akari da abubuwan da muke faɗa, in kuma an ba shi manufa na siyasa, to wannan kuma ya rage nasu.
Kallo dai daga dukkan alamu yana shirin komawa zuwa sama tsakanin masu mulki da ke tunanin mafita da kuma adawa da ke faɗin ta gano hanya ta ƙwace goruba a hannun yaro. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To bale da rahoton ka ne muke karkare rahotannin namu na shirin rana, sai dai idan ba ku yi hakan ba za ku iya zuwa shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye, har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci a shafin namu. Babban labari ma na cewa Isra'ila da Hamas ta cimma wato sun cimma tsagaita wuta a zirin Gaza. Yanzu kuma ga wannan.